Matsa. Kura matsa, giwa matsa. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Fulanin mazugal Fulani ina gaishewa. Fulanin sura Fulani ina gaishe ki. Da Fulani itaka Fulani ina gaishe ki. Da Fulanin yamma Fulani ina gaishe ki. Na sako ki jakadiya ta Dala ina gaishe ki. Dillaliya na asata. Dala tushen birni, dala ikon Allah. Dala ikon Allah. Dala ikon Allah.
Illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Waye na ne?
Ran sarki ya mu shigo.
Hodda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin da mazan Allah.
Wato Allah ya taimaki sarki, dan ni ranka ya ba zan ce ciro ma ba.
Gaskiya ne, mun gada.
Mun yi babban rashi.
Allahu akbar.
Wato da ka dawo ɗin nan, ba ku ji wani farin ciki da muka ji ba, Allah ya taimake ka.
Akbar, ai mun san masoya ne ai.
Kusan shekaru sun daɗe ba kwa gari. Allah ya taimaki sarki, ina aka je ne?
Muna ƙasar Fani Sau, kamar yadda aka saba, birnin Dala ta ɗau ɗumi, munafukai, matsegunta
Suna da yawa.
fakirai, wulaƙantattu sun yamutsa garin.
Suna da yawa. Ƙwarai.
Sun sa yayi zafi.
To Allah ya taimake ka, ai duk sharrin su ne.
Dole mu tafi mu ba su guri su tsinana kansu abin da suka ga za su iya tsinanawa.
Allah ya taimake ka, bacin shuɗewa ku. Waziri ne ya je ya kulumboto ku babbar birnin Dala.
La ilaha illa illa huwa, ƙarya yake.
To Allah ya taimake ka.
Awa malam.
Ka kula da waziri.
Saurara mai tajdidi da tambihi a nan gurin. Mu ba wanda muke neman wani abu a wajen su wajen Allah.
Allah ya muku.
Ba wanda ya sai mana wani abu sai dai Allah.
Wane mutum in ji mutuwa?
Ya za a yi in zauna a tsangayar malam ɗan Kirlori? In zauna a tsangayar malam ɗan ruwantsa. Mai mu'amala da mai rumbun tilawa. Mai mu'amala da hadarin kwami.
Ya wuce wai.
Eh? Mai mu'amala da buzun kwami. Wani ɗan adam ya ce zai ga bayan mu.
Wane mutum? Wazirin me aka waziri?
Yara in mun fito muna raba gumba.
Sosai.
Babu abin da suke cewa Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya tsare.
Allah ya sauko da ku lafiya. Allah ya sauko da ku lafiya.
Allah.
Allah ya taimake ku. Shi ne abin da ake faɗa.
Ai ba wani mahaluki. Ai bai isa ba wallahi. Sai me?
Shi kuma Turaki, Allah ya taimake ka.
Ah,
Wato Turaki fa ya samu matsala, Allah ya taimake ka.
Da jifansa akai?
Gaba ɗaya ina tunanin ma shanyewa ɓarin jiki ce ta same shi.
Jifa ne ko?
A Allah taimake ka, ƙulumbotin da muka saba yi ne ya faɗo kan shi.
Ba ai da ijtihadi.
Ato.
A gaya ma Turaki ka je duk kusurwar gidanka ka rataye Kur'ani guda 40.
Baya yi.
Kur'ani magani ne.
Baya yi, ya fi mu shirka da yan tsibbin nan.
To.
To Allah ya taimake ka, ba da ban muna haɗa da Kur'anin ba mu ka mun kai haka?
To.
Allah ya taimake ka. Wai ya aka yi mai girma ɗan maje ya riga ku dawowa?
Wannan ba hurumin ku ba ne.
To.
Mu muna da zancen mu daban. Dinga tsayawa a matsayin ku.
Allah ya taimake ka. Gani ne duk abin da ya ku shi ne mu, Allah ya taimake ka. To.
Mu sarki za mu yi, ku kuma a hakimi za ku iya ƙariya.
To.
Mun zama ɗaya?
Allah ya mamu.
Eh?
Eh, bai zama ba, bai zama ba, bai zama ba.
To. Eh? Irin wannan.
Ba sai mun tabbatar ba, ai mu muke sarkin kuma.
To.
Eh?
Za mu ba ku aiki.
To Allah ya taimake ka, ina ji aikin menene?
Mu an san ba ma wasa da aiki.
Babu.
Mun ce kuma ai aiki da gaske, aiki muke magana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, jan zaki maganin abokan gaba.
Saboda mun iya tunawa kacin kafin ku zama hakimi.
Allahu Akbar.
In an je bakin kogi da komi.
Na'am.
Ko?
Ƙwarai.
Awa. An difi ka kama katon kifi.
A babu.
Ƙwarai kuwa. Awa.
Allah ya taimake ka.
Kuma ka san kifi yana da santsin jiki.
Gaskiya ne.
In ya suɓule me zai faru?
Zai koma cikin ruwa.
To, Allah ya sa an gane karatun da muke ƙoƙarin aikowa.
Allah ya taimake ka, ɗora mu akan layi.
Eh?
Ɗora mu kan layi ranka ya daɗe. Numfasawa alher ɗin zakin duniya.
Waye mai ƙarfin iko a mata a cikin gidan yanzu?
To, a dai aikin da muka sa sarkin dogarai umma ce.
Zan ba ku kwana 3.
Kwana 3? To.
Ai ba a bori da sanyin jiki.
Haka ne.
Yaran nan sato mana shi.
To, idan mun sato shi ina za mu kai shi?
Kawai a sato shi.
To.
Idan ya gagara satuwa.
Eh.
A kwana 10.
Na'am.
In nasarar ku bata cika ba.
To.
To za mu iya kashe kanmu.
Allah ya kashe kai kace Allah ya taimake ka.
Ƙwarai da gaske.
Haba mai girma Ciroma.
To ai so muke mu gaya muku ba fashi.
Wanzan ka bani kunya ƙwarai da gaske. Inda layi.
Allah ya taimake ka.
Ko Matawalle bai isa mu sa kara a wannan masarauta tamu ta birnin Dala ya tsallaka ba.
Wannan haka yake.
Ba kai ba.
Haka yake ran.
Kai kuma Hassan.
Allah ya taimake ka.
Ɗan gilashi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ko shi kansa bai isa mu gaya mar ga yadda za a yi a wannan masarauta ya ƙetara ba.
Tuba muke. Allah ya taimake ka.
Saboda haka na faɗa muku kuma ina ƙara faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ko ɗan da na sunkuya na haifa a cikina a kan lamarin Yarima, A kan sha'anin Yarima da lafiyarsa.
Allah ya ƙara lafiya. Tuba ake, tuba ake.
Wallahi, wallahi kun ji na rantse.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai inda ƙarfi na ya tsaya akan wannan harka.
Allah ba Yarima lafiya.
Wa inna ilaihi raji'un. Allah ba Yarima lafiya.
Wanzan.
Yaran nan haka za ku yi mun.
Wanzan.
Allah ya taimake ka, tuba nake. Wallahi tallahi
Ka faɗa min gaskiyar abin da ya faru.
To, ni dai ina gida sai aka ce Ciroma yana kira na. Da aka ce Ciroma yana kira na, ina zuwa na ɗauka wallahi gyaran fuska zan masa.
Ciroma daga dawowarsa har ya fara ba da wani umarni a amsa kiransa?
Ce mun yi in je in yi kuwa. To a lokacin ni kuma tunda na ga zabiran nan ba kwana biyu na jima ban sa wani a fuska ba, shine na tafi sai ce wai an maida ni ma san kira. Ni iya abin da na sani kenan shine aka ce in yi kuwa.
Ka yi kuwa. Ko?
Da Allah
Ciroma ya baka dama ya baka umarni.
Wannan gaskiya yaran nan na haife ku a cikin kai ba na.
Kuma shiru na ce. Ciroma ya baku umarni ku je ku yi kuwa ku tara jama'a saboda shi ne yake riƙon gari ko?
Wallahi ban san haka za ta kasance ba wallahi, amma da ba abin da zai kan dandalin kuma wallahi Allah ya taimake ka in baka manta ba.
Ba ku san ƙungurmin laifin da yake kansa ba? Inda layi.
Nan kai daɗe.
Ka faɗa min su waye suka shirya wannan abu a dandali.
To ni dai kamar Eh zan faɗa.
Tsakaninka da Allah.
Zan faɗa.
Wallahi kai ƙarya sai na faɗa wallahi.
Ni dai kamar yanda ka ji Baba Wanzan yana magana akan yayi yekuwa, haka ya dinga yekuwa mu kuma muka tafi wajen.
To.
Na haka Baba Abin da aka yi.
Shi Wanzan ɗin ko? To.
Mu kawai kallo muka je.
Tsakaninka da Allah fa aka ce ka.
Wanzan kai min shiru na ce. Hassan me ya faru?
Allah ya taimake ka, kamar yanda inda Lahi ya faɗa haka muka ji. Baba Wanzan ya zo yana ta kuwa cewar mai girma Ciroma ya haɗa abu don haka muka tafi.
Mutumin banza mutumin wafi girman ka Ɗazu kuma ka ce min shi ya ce ku ɗauko Yarima ku fito da shi daga gida.
Allah ya taimake ka, haka aka yi.
Abin da ya faru kenan.
To gaba ɗaya zancen naku wani yana cin karo da wani.
Allah ya taimake ka, magana gaskiya kenan muke faɗa.
Gaskiya mu muke faɗa.
Inda layi kai faca kai min ye kuwa yayi.
Abin da ya faru kenan.
To wanne zan karɓa ga abin da Hassan ya faɗa?
Gaskiya ta yi halin.
Abin da Hassan ya faɗa gaskiya ne. Mu kuma ye kuwa da muka ai ka ji Baba Wanzan da kansa ma ya ce ye kuwa yayi.
To ai ce akan ye kuwa ko?
Mu kuma a ce Yarima zai je guri ba mu je ba.
Kuma dai muna tare da shi.
Ku dakata ku ji.
Na ji yanzu ana kamar kira.
Ku dakata, ku dakata. Za ka gaya mana sallah ne akan lokaci? Yanzu ne lokacin sallah yayi? Ko kuma sallah ake lokaci bai bada ma? Wanzan.
Ɗauka la'asar ce ta yi wallahi. Wa nake.
Mutumin banza mutumin wofi. Duk ka girme su a shekaru da wane ne geme geme da kai, amma gashi an zo an kama ka a cikin laifi kata kata.
Tuba nake waziri.
Ka riƙe tubanka, za ka ɗanɗana kuɗarka.
Ya na kun zo gaba ɗaya kun min curko curko a gaba, me yake faruwa? Sai kuskus kuke yi ba za ku yi magana ba, menene? Ku faɗa min mana me yake faruwa ku zo ka min curko curko kuke ƙananan maganganu.
Sumayya ki gaya mata.
A'a, ke ki faɗa mata Maimuna.
A'a, Yanasu ki faɗa mata.
Wai me haka kuke yi ne in ba za ku yi magana ba ku tashi ku bani guri. Ya Hanasu, wai me yake faruwa ne?
To umma mun rasa yanda zami. Yar uwarmu Gimbiya Madubi har yau ba ita ba dalilinta.
Umma har yanzu wayanda aka tura su je su nemo su ba su dawo ba?
To ni ma abin da na gani kenan umma, wallahi muna kewarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni kaina wannan magana da ita kullum nake kwana kuma nake tashi a raina.
To wai umma har yanzu tana raye ko kuma mun fidda rai ne?
A'a, babu wannan maganar, tana nan a raye da kuma lafiyarta insha Allahu. Shi kanshi wanda ya tsinci Amir ya zo har gaban sarkin Ɗanbare kuma sun yi magana, kuma sarki ya tura shi ya je can birnin Dala ya gano mana halin da ake ciki.
To umma mu me zai hana a wakilta mu je har birnin Dalan mu nemo ta?
Wannan ai ba aikin ku ba ne Sumayya, kina yar sarki a tura ki neman Gimbiya Madubi ba aikin ki ba ne wannan. Ki bari mai martaba ya saka dakaru su bi ta, kuma Allah da za a dawo muku da 'yar uwarku da ranta da lafiya ta, ku kwantar da hankalin. Kuma yanzu nan nake gaya muku wanda ya tsinci Amirin shi ma ya bi hanya yana can, duk kuma akan magana 'yar uwar taku. Saboda haka kan na ƙara ganin kun tada hankalin ku ta addu'a, in Allah da 'yar uwarku za ta dawo lafiya lau.
To umma yanzu idan aka tabbatar tana birnin Dala kuma ga Amiru a can, idan kuma ya daidaita za su iya yin aure kenan?
To, ku dai ‘ya'yana ne kuma ba zan ɓoye muku komai ba, amma dai duk da na so in ɓoye wannan maganar. To amma ba yadda na iya zan faɗa muku, amma ya kasance magana ce tsakanin ni da ku. Amma kun yi alkawari a nan za mu binne mu rufe?
Eh, mun yi
Eh, mun yi alƙawari.
Insha Allah mun yi alƙawari.
Kun tabbatar?
Insha Allah.
Mm fa.
Insha Allah.
Insha Allah ba wanda zai ji.
To ‘yan albarka. Tafiyar Gimbiya Madubi birnin Dala, mu ran mu yi mana daɗi. Saboda dama sarautar birnin Dala muna da alaƙa da ita. Kuma yaron nan Amiru da ake magana, an gano ɗan sarkin birnin Dala ne.
Umma Amir dai wannan saurayin nata da suke tare?
Ƙwarai kuwa, ɗan sarki ne, ɗan sarkin birnin Dala kuma.
Sumayya kin ji?
Abin da mamaki.
To saboda haka mu tsarin ya mana gara wasai. To kun ga yayarku, 'yar sarkin ɗan bare kuma za ta zama matar sarkin birnin Dala.
Masha Allah, abu yayi kyau.
Shi yasa za ku ga in na ɗan yi fushi ko na yi shiru ina tunani kawai kewa ce, amma mu muna farin ciki da ni da mai martaba da alfahari da tafiyarta da soyayyarta da Amiru.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
A'a, in wannan abu ya tabbata umma wallahi ni birnin Dalan ma zan koma.
Ya Hanasu.
Ai muna tare. Wa zai zauna a nan?
To duk tafiya za ku yi kenan ku bani. To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Gwaggo, shi komai na duniya bin su ake a hankali. Kuma ita rayuwar nan daddai ana yin ta ne saboda a samu jin daɗi da yalwa. Amma kin kasa fahimta. Ina ta ƙoƙarin in nusashe ki ki gane, kin kasa ganewa. Duk wannan abin da nake yi da wannan tafiyar da ne da tsallake-tsallaken da ne duk dan in je in samo wannan kambun da zan zo in riƙe ne in zama sarki, mu samu abin da muka samu. Amma gwaggo sai ki fumfurus, sai ki kau da kai, sai ki shiga tijara. Wace irin rayuwa ce wannan?
Abba feratan ka ji dai da borin kunyar ka ni kaga da ka ganni wallahi zaman ‘ya'yana nake a gidanka, amma banda darajar ‘ya'yana kalata ma ba za ka gani ba. Kana tunanin duk abubuwan kaga ka saurare ni.
Na zama sarkin ma ba za ki bi ni ba.
Kullum sai in ganka da dillaliya. Wannan wace irin rayuwa ce? Kullum in ka tashi sai ka ɓace min bit. Idan ka tashi dawowa to wa ya sani ba za ka dawo ba, sai ka dawo min da dillaliya.
Aljani ne ni?
Kuma matan nan ba muharramar ka bace.
Gwaggo me wannan maganar?
Kaga ni ka tsaya ka saurare ni.
Ke da an yi ki a zamanin mutan da tuba ma ba za ki karɓa ba kenan?
Kamar ya ba zan karɓi tuba ba.
To me yasa za ki dinga cuso wannan zancen?
Ni duk magana ta da nake akan gaskiya nake yi.
Wannan mata idan zargi na kike da ita to ba wani abu tsakaninmu da ita banda ma taimako.
Ai ba maganar zargi, duk inda aka je na fi ka gaskiya. Dan me yasa zaka dinga yawace yawace da ita?
Ina kuke zuwa, me kuke yi? Bari in gaya maka ƙarshen tuka tikin tik, mutuncin kama ya zube a gari, in ma baka sani ba yau ka sani.
Ni ke gaya wannan magana?
Kwarai da gaske, ai ni zan iya tunkara kan gaya maka, su ko sauran jama'a ba za su tunkare ka ba, ana ta yi da kai.
Gwaggo, ashe baki da Dalla saurara mun dalla.
Magana ta Ba zan saurara ba, magana ta zagaye gari.
Ko ina miki magana ƙasa ƙasa. Zan kwaɗa miki mari, dalla ki saurara mun dalla.
Kowa ya san zirga-zirgar da kake da hawa da saukan da kake, to ni na gaya maka.
Abin da fi zirga-zirga, tiritiri nake yi.
Gyara, in ba za ka gyara ba ka gyara, ka je kai tai.
Sai lallaɓa ki nake ina gaya miki magana ina wani abu, mutunci na zube, mutunci ki ne zube, ba neman miki daraja muke a garin nan ba.
Wallahi ka je kai tai. Ya zube na nawa kuma, na nawa kuma kake ka nema wa kanka, ni da mutunci na da daraja ta.
Ki tausa, zan toshe ki, zan toshe ki, ki kiyayen.
Kar ka fasa, kar ka fasa. A'a,
Eh, aikin banza aikin wofi. Sai ki zo ki dinga daga min murya kina shiriri ta banza da wofi.
ya ba zan ɗaga maka murya ba.
To in na ɗauki kafan na yi tafiyar ta, ki fita ki tafi gidan iyayenki mana, amma kin makale kin ki zama, kin mayance min a cikin gida.
Oh, haka ka ce? Haka ka ce? Na ce maka haka ka ce?
Sai an zo an yi magana, ki zo ki kalle ni wani zaman ƴaƴa na kike yi, akan ki aka fara zaman ƴaƴa, ki fitan mana ki tafi.
To wallahi kayi da yar halak.
Ga hanya dalabi, zo ki fita, fita ki tafi.
Na gaya maka kayi da yar halak. Kayi da yar halak, amma kuma bari in gaya maka magana, ka bani shaida ta a hannu, bani shaida ta a hannu.
In kin isa ki tafi gwagwarawan. Aikin banza aikin wofi. Fita zaki ba zan bayar ba, ai baki isa ba.
Ai ba zai yiwu ba, ka taɓa jin inda aka yi haka? Ka bani shaida ta, ka bani shaida ta yau ka gani.
Kin makale a gida kin zauna ana ta ciyar da ke kina ci min abinci to ne dala zo ki fita. Ma bara in ma riga ta fita sai rufe gidan ma. Ki fita ki bar min gidana da Allah.
Ku gaya masa yayi garaje, ku gaya masa yayi garaje, ya sauka a layin gaske.
Daga yau tunda kai ne sarkin shela, kana shelanta cewar ga taro can za a yi a dandali na garaya da wane ne ko?
Haka aka sani ranka.
To ina so ka ɗau zabirarka ka zagaya loko da saƙo na birnin masarautar Dala.
Eh eh.
Ka je ka ci gaba da shelanta musu, ina gaya ma kuma kowa sai ya ji.
Tuba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masallatai masallatai, kasuwa kasuwa, ka je ka zagaya ka ce ni wazirin birnin Dala na kore ka gaba ɗaya, ka ɗau zabirarka da iyalinka ka koma can ka tafi ka ba mu guri.
Wallahi ina da sarkai, ina da ƴaƴa wallahi wallahi yanzu sai a taka wallahi har garin Sule da za a je a faɗa ce an kore ni.
Mutumin banza, mutumin wofi.
Tuba nake da Allah da
Shikenan, shikenan, abin gaskiya ta fito.
Ya ja mana bala'i.
Ka dai ji abin da na faɗa maka ko wanzan?
Gaskiya ta yi halinta.
Dan Allah ku, dan Allah ku ba da haƙuri.
Gaskiya ta yi.
Ka dai ji abin da na ce ma ko wanzan?
Dan Allah, na ji, amma dan Allah ya haƙuri na gare dan Allah tuba nake.
Ka tashi ka bani guri. Ka tashi ka bani guri.
Dan Allah, dan ma'aikin Allah, dan girman Allah, dan kakanka Malam ruwan sa, kaga shi mutumin bawan Allah ne, Allah ya sa yana aljannar firdausi. Dan Allah a duba mun, ai haƙuri, Allah ji kan malam ruwan sa dan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Tuba nake, godiya nake, Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin.
Bari an kwashe takalman ko.
To wannan abin da ka faɗa ka ɗan sanyaya min raina, amma ka sani ba zan iya barin ka ban maka hukunci ba gaskiya wanzan.
Godiya nake, na karɓa.
Ka tashi ka tafi daga yau a masarautar birnin Dala, kar ka sake wa kowa aski har sai ka je daga gare mu.
An
Kuma ina ƙara ƙara gaya maka cewar kada ka ƙara kiran kanka da sarkin wanzamai na birnin Dala har sai an je daga gare mu.
na'am,
Sarkin fada, kana saurare ko? Wanzan, a tashi a tafi, an mun sallame ka.
na baka lafiya.
Inda layi, wane ne mahaifinka a masarautar nan?
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Kai ne mai girma waziri ubana.
Ƙarya kake yi, ka gaya min wane ne mahaifinka a wannan masarautar birnin Dala?
To ai ni ba ni da wani mahaifi da ya wuce wannan.
Ba ɗan gidan Matawalla ba ne kai?
To ai duk abu ɗaya ne. Allah ya taimake ka.
To ko Matawallen bai isa ba.
Taimake ka.
Kuma wannan abin da kai ka shafa masa, tunda shi ma mun faɗa masa ija kunnenka ya kasa, saboda haka da ka yau sarkin fada kana ji, shamaki kuna ji, Matawalle na canza masa gurin zama daga gaban sarki da ka yau idan Allah Ubangiji ya sa Yarima ya samu lafiya an yi naɗin sarki.
La ilaha illallah.
Allah ya taimake ka.
Kuma kai ma ka saurari sakamakonka, ba za mu baka ba.
Kuma ga hukuncin da
A tashi a fita, kai ma ka ba mu guri.
Allah ya taimake ka.
kuma yara ta kasance ke.
Ina Hassan, waye babanka a masarautar birnin Dala?
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya. Sheikh Iman ɗan Ruwantsa shi ne mahaifina a masarautar birnin Dala.
Allahu Akbar.
Allah ya ƙara lafiya.
Hassan,
Allah ya taimake ka.
ka tashi aka tafi, an yafe ma.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya.
To dan maji, gaskiya zan fara fito na fito da duk wanda yake birnin da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ranka ya daɗe. A a a a a a kwantan ɓauna za a ci gaba da yi. Wa'annan mutane su Wambai, su Galadima, su Waziri.
Suwa? To. To. Ba na ta waziri da Allah na mutumin da Allah ka rabu da shi. Duk ba da shi muke kulle kullen da muka yi ba ne ba.
Wai shi musulunta wannan ya da mutumin arziki ne wai.
Allahu akbar, so nake kowanne a sha giɗar da shi.
Dan maje.
Eh.
Ni wannan magana shagiɗe shagiɗen ta isha.
To shikenan.
A kashe su man.
A'a.
Sai me?
A'a a'a.
Wallahi sai me?
A'a.
A?
A'a a'a.
Akan ma aka fara?
A'a.
Duk mutumin da zai matsa mana ba sai ba doron duniyar ba. Me a ciki?
Ranka ni dai in dai harkar kisa za a yi babu ni. Amma duk harkar da
Ka sha gidan da mutum ba daga nan zai ajalin ya mutu ba, ba gwara ka raba shi da duniyar gaba ɗaya ba.
ka sha giɗar da shi sai a ce Allahu akbar, lalura ce ta sha giɗar da shi, ya sha fama da jinya.
Tsoron me kake ji ne wai?
Ba kai ka kashe shi ba.
In ya mutu a jinya ba kai kashe shi ba kenan?
Ta Allah ta yi Ta Allah ne.
Kai da jifa ne kawai naka?
Aha.
Amma je.
Ranka ɗe.
Wannan tsarin za a yi?
Ranka ɗe. Akwai isu na daba, billahi azimu isu na daba sai ya ɗaure ka an manta da kai. Mai shari'a.
Shari'a?
Eh.
Ba da lafiya ai.
Ya ji sauƙi.
Allah, ka gan shi ne?
Eh, amma ka san shi in aka biyo shari'a ta gaskiya ta Allah da ma'aikin Allah sai yayi kaga hukuncin me ya rataya a kanka ba a kaina ba.
Ai haɗaka zami.
A'a.
Kaga zunubin sai ya ɗan fi ƙasa ko?
Ni dai ba za a yi kisa da ni ba, in sha gidarwa ce in an je kotu ma a hankali.
Wa zai kai kotun?
A to.
Amma da na fi ƙarfin ɗauri fa, ko ka manta ne?
A lauran Allah fa.
Eh?
Eh.
Ana abubuwan duniya ba a sako na kiyama.
A to shi ya ce ba mu tsaya a iya matsayin mu.
Ana duniya ka daina maganar lahira.
Mu tsaya a matsayin mu.
Dan maji, kai kana dan maji ne ina ciro ma haka za mu zauna kenan?
Wayyo Allah na, ba haka nake nufi.
Wanne to?
Mutanen nan.
To.
A tarihin masarautar birnin Dala.
Aha.
Ana ba mahaukaci sarauta?
Ba a bashi.
Ana ba wa shagiɗaɗɗe sarauta?
Ba a bashi.
Ana ba mai aljanu sarauta?
Ba a bashi.
Da za a ɗau yaro ɗan tsuntuwa.
To.
A ce za a bashi sarauta.
Wani yanzu abin tambayar.
Abin da nake so da kai abu ɗaya zami.
Eh, ni ka san gaggawa ce da ni da ka san gudawa.
Wayyo Allah ka saurare ni.
To.
Madaki.
Ɗaya.
Makama.
Biyu.
Sarkin Bandala.
Uku.
Waziri.
Hudu.
Kowanne mu kai mai cappa.
Wacce daga ciki?
Madalla. Abin nan ya taho. Da an yi zaɓen sarki abu bai tabbata ba. Amma a doka da ka'idan masarauta zaɓen sarki ake.
Haɗa.
Ko ba haka ba?
Haɗa.
Yawwa. A zo a kuma zama. Duk wanda yake neman takarar sarki ya fito a zo a yi zaɓen sarki.
To ai su ka san su ne To.
Tsaya mana, tsaya mana.
To.
In aka zo sharaɗan nan na sarauta da ake gindayawa.
Eh.
Wanne ne baka ci ba?
Eh, na ci. Duk na cinye.
Ilimi.
Na da shi.
Kai fa ake jama baki kake fassara.
Ja mun fassara ma yanzu.
Eh, ai ranka ne to ai shi ne nake
To Allah ja in tuno tsangayen ka zauna. Ja in tuno tsangayen malam dan ruwan tsa.
To.
Ja in tuno tsangayen malam dan killori. Ja in tuno tsangayar buzun kwami. Ja in tuno tsangayar mai hadarin tilawa. Tun dala jawo. Jawo fassara.
To ranka ne. Eh, Sufi Ibrahim wa Musa.
Babba aya ce wannan.
Allahu akbar.
Sai an yi alwala zan fassara ta.
Ɗan sarki ne, a'a, jikan sarki ne, gaske mai alfarma ne.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Mai turakin dala, ɗan gilashin dala, har da sarkin fadiya. Ciro mana dala, wambai muna gaishe ka. Ga wazirin dala, ga ladima mun gaishe ka. Madakin dala, sarkin zagi mun saka. Shamaki mun saka, maji daɗi mun gaishe ka. Ciro mana saka, sakin dogare mun saka.